Tofa ya ce lokacin da mutanen Dawakin Tofa, Tofa da Rimin Gado suke kwankwaɗa kwakwazon bakar azabar jagoranci na rashin kataɓus a kujerar majalisar tarayya a wancan yanki tun bayan da aka yi rashin farin matashi mai tashe Injiniya Abba Ganduje. Ya ci gaba da cewa zuwa yanzu a ta 'yan jam'iyyar kayan gwari a yankin kuka suke, suna da dama da damuwa domin an zaɓi wanda ba ruwansa da matsalar mutane. Saɓani da Injiniya Abba Ganduje, wanda ya ce a jiya Litinin Injiniya Abba Ganduje, sabon daraktan gudanarwa a hukumar samar da wuta a karkara, ya aiko da tabajin saƙon sallah kimanin naira miliyan 30 lakadan ba ajalan ba, farin kuɗi irin na Abuja, ta hannun daraktan yaƙin neman zaɓen sa da Tajinedi Yakubu Tofa, wanda rukunin mutane iri-iri suka amfana da wancan tsari. Yanzu dai ga Rafa'i Muhammad Tofa.
Da farko dai za mu fara yi Allah subhanahu wa ta'ala godiya bisa kawo mana His Excellency Engineer Umar Abdullahi Ganduje, ko in ce ya bayyana mana shi a wannan yanki namu na Dawakin Tofa, Rimin Gado, Tofa. Wato tsakanin jiya da abubuwa ne suke ta faruwa, ko kuma in ce suke faruwa a yanzu haka. Domin har kawo yanzu a daidai wannan lokacin da muke magana, mutane ne suke ta jin ruwan alert daga wayoyinsu daban-daban. Sakamakon a jiya Litinin Injiniya Abba Ganduje ya ware kuɗi sama da naira miliyan 25 domin rabawa al'ummar ƙananan hukumomin Dawakin Tofa, Rimin Gado da Tofa.
Duk da baya kan kujerar mulkin.
Duk da baya kan kujerar mulki. Kai daɗin daɗawa ma ba ma DTR ba, hadda ƙungiyoyin matasa da ke faɗin nan jihar Kano su ma sun amfana da wani daga cikin abubuwan alkhairin da shi Injiniya Umar Abdullahi Ganduje yake yi.
Me ya ji hankalinsa irin wannan lokaci?
A zuciyarsa ne abin, saboda abubuwan da suka faru a jiya Litinin, Injiniya Umar Abdullahi Ganduje ya ba wa tsofaffin kansilolin mulki waɗanda suka sauka na Dawakin Tofa, Rimin Gado da Tofa mutum 38, kowanne ya ba su naira 30,000 30,000. Sannan kuma akwai daraktocinsa, su ma sun amfana, kowanne naira 50,000 50,000. Akwai tsofaffin advisors da supervisors, kowanne naira 30,000 30,000 na yankin Dawakin Tofa, Rimin Gado, Tofa. Akwai dattawan jam'iyya wanda ake cewa caucus, kowace karamar hukuma ya bata naira 500,000 500 domin su je su raba su hidimar azumin nan. Akwai kuma tsofaffin vice chairman na mulki da sakatare, su ma kowanne ya rabauta da naira 30,000 30,000. Akwai shugaba da sakatare na kowace mazaɓa da muke da su a wannan yanki namu na Dawakin Tofa, Rimin Gado, Tofa, kowa ya rabauta da naira 10,000 10,000. Akwai shugabar mata, woman leader, ta kowace karamar hukuma, ita ma naira 30,000 30,000. Akwai ciyamomin fati da sakatarorinsa, su ma sun rabauta da irin wannan kuɗi. Akwai kuma coordinators, wato wakilansa na mazaɓu 38, kowannensu ya rabauta da kuɗi naira 20,000 20,000. Akwai ƙungiyoyin gidansa masu kare masa mutunci a kowane lokaci da kuma yaɗa manufa da suke yi ba dare ba rana. Akwai ƙungiyar Sabon Shafi, ya bata naira miliyan 1. Sannan akwai ƙungiyar DTR First, ita ma ya bata naira miliyan 1. Sannan kuma akwai ƙungiyar matasa 'yan jam'iyya na kowace ƙaramar hukuma, kowace ya ba su naira 300,000 300. Baya ga haka kuma akwai ƙungiyoyin mata da matasa da ke faɗin jihar Kano da kuma abokanan mu'amala na yau da kullum, kowanne ya ɗauki zunzurutun kuɗi nan ma ya ba su, ya ce a je a yi azumi cikin daɗi da kwanciyar hankali. Kuma wannan dukkanin waɗannan mutane da ga mun lissafo, an ɗauki kuɗin nan ne cash a hannun wakilinsa, babban daraktansa Dr. Junaidu Yakubu Muhammad aka wakilta a wannan bada rabon, kuma ya bayar a gaban mu akai, kowa sai da ya zo ya karɓi wannan kuɗin nasa. Kuma wannan abin ya faru ne a jiya Litinin. To ai gashi nan yanzu idan ka bibiya a ƙananan hukumomin Dawakin Tofa, Rimin Tofa, a yanzu haka ba abin da suke cewa, su da kan suke cewa wallahi sun shuka dusa. Ballantana kuma mu 'yan adawa, su da kan suke faɗa wannan kalma, wai an shuka dusa. Kuma tun kafin wannan lokaci mun fito mun faɗa, mun ce duk abin da ɗan majalisar kai zai bayar, muna da yaƙinin Abba sai ya ninka shi ya kai sau 5. Kuma a yanzu haka, saboda ya an ce wai dan wai zan ce ya raba masara, wasu suna cewa kwano ɗaya ɗai. Domin kuma gashi Abba naira 30,000 30,000 yake bayarwa. Kaga idan ka tsaya ka lissafa kwanon masara da kuma abin da Abba ya bayar, ya yi ninka, ya ninka, ya ƙara ninkawa. Kuma tun a lokacin yaƙin neman zaɓe shi kansa Excellency ya riga ya faɗa, ya ce shi fa wannan alkhairi farawa ya kuma bai san ranar daina shi ba, da mulki ba mulki ba abin da zai daina shi. Mu dai kawai yanzu kiran mu ga matasa a ci gaba da yi wa Abba Ganduje addu'a da fatan nasara. Wallahi wallahi yanzu ya fara waɗannan ayyuka na alkhairi, domin a yadda yake faɗa a kowane lokaci, shi ji yake ma bai fara komai ba, yanzu zai fara shi.
Kuma gashi daɗin daɗawa an ya samu mukami, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa shi a matsayin daraktan zartarwa na ɓangaren ayyuka a hukumar samar da wutar lantarki ta ƙasa mai jihohi 37 har da Abuja, ƙananan hukumomi 774 wanda yanzu haka Injiniya Umar Abdullahi Ganduje zai wakilta. Ba maganan ma ƙananan hukumomi uku ake ba, gaba ɗaya Najeriya yanzu haka zai wakilta, saboda an yarda da riƙon amanarsa da kuma jajircewarsa, kuma daman abin da ya karanta kenan injiniyar.
Dawakin Tofa Tofa Rimin Gado, ƙuri'ar mu tana gurin Abba.
Wani abban.